Anwa'il an'am, wanda dabbobin ni'ima gaba ɗaya, wanda ya fi dacewa a yi layya da ita shine raƙumi, saboda raƙumi ya fi girma. Summal baƙara, sai saniya, summa ba'anu, sai rago, summal ma'azu, sai akuya a taure. Kaga matakai guda huɗu kenan. Wannan shine. Amma me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya takaita ga raguna? Saboda bayanin Aisha, Allah ya samu gani. Idan aka ba mu Annabi zaɓi, eto dama kana da damar ka yi layya da raƙumi da saniya da kuma rago. To kaga abin da halin Annabi ya tabbatar, kamar da Aisha take faɗa, Annabi sai ya zaɓi mafi sauƙi, sai manzon Allah ya zaɓi rago. Me yasa ya zaɓi rago? Ba dan ragon ya fi raƙumi ba, sai don sauƙi ga mabiyansa waɗanda akwai matalauta, akwai wanda bai da halin yayi da raƙumi ɗin. Da a ce Annabi ya yi layya da raƙumi, ba shakka da mutane har bashi sai sun ci saboda duk soke raƙumi, saboda kana son kai aikin ka ya zama daidai da na Annabi Muhammad. Amma babu shakka galibin malaman sunna, saboda wannan fahimta, saboda wannan ka'idar da Aisha ta faɗa, sai malaman sunna suka fahimci layya mafi daraja ita ce da raƙumi, sai saniya, sai rago, sannan sai taure. Galibin malaman sunna. Amma al-Imam Malik ya ce alganamu afdal, raguna sun fi. Ko shi ɗin ma ba wai ya faɗa ba ne saboda watsi da maganan Aisha. Aka ce me yasa, sai ya ce bi annaha atyabu lahman, don naman rago ya fi duk na sauran daɗi. To kaga ko da ce raƙumi yana da lada, amma kuma naman ba daɗi fa, ai kaga an yi ba yi ba. To kaga al-Imam Malik yana da hujja a nan. Saboda ka yanka rago a ganin sa ya fi a ce an soke raƙumi. Amma abin da al-Imam Nawawi ya faɗa, ya ce hujjatul jumhur, dalilin da galibin malaman sunna suka bayar shine annal badanata tujzi'u an sab'atin. A zamanin Annabi Muhammad babu shakka an samu hadisin Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, wanda ya tabbata mutane sun haɗu a kan layya, mutane 10 suka yi layya da raƙumi ɗaya, mutane bakwai suka yi layya da saniya ɗaya. Amma ba a taɓa samun labari akan cewar mutane sun yi haɗaka akan rago ɗaya ba, ba taɓa samu ba. To idan ko wannan zai faru a zamanin Annabi Muhammad, kaga babu yadda za a yi ka daidaita rago da raƙumi, tunda raƙumi ya ɗauki mutum 10, amma rago mutum ɗaya ne. Komai daɗin namansa layyar mutum guda ne, sai dai da shi da iyalan gidansa kawai. Amma baka isa ka ce mun haɗa kuɗi da wani mun yi layyar da rago ɗaya, ba zai yiwu ba. Zai dai ka yi a madadin kanka da kuma iyalanka. Allah ya samu gane. To sai